Assalamu alaikum Yarima Azad kashi na 23. Doguwar riga ce irin wadda Sarauniya Mulaifa ke sawa, amma wannan ta fi ta Mulaifa tsada da haɗuwa. Fara ce har ƙasa, an yi mata ado mai kyau. Sai hula ita ma fara, gashin kanta ya sauka har tsakiyar bayanta. Sai takalma masu tsawo, ta feshe jikinta da turare mai ƙanshi. A nan muka tsayar a kashi na 22, yanzu kuma za mu ɗora. Kana ta ce, "I'm ready." Okay. Ya sa hannunta suka fita ɗakin Hibba suka shiga. Yau kan Azad shi ya gaida Hibba sosai, hakan ya mata daɗi. Kana Azara ta gaida ta, ta ansa cikin jin daɗin yadda ta gansu haka. Tana fatan za su zauna tare har abada. Ita ma ta jima da shiryawa, kana suka nufi fada tare da masu tsaron lafiyarsa. Bayan sun shiga fada sun gaida sarki, kana suka zauna wurin da aka tanadar musu. Nan jakadiya ta kawo ƙyallen jinin budurcin Azara. Bayan an tabbatar da jinin nata ne, kana aka shiga kawo mata kyaututtuka masu kyau da tsada, ita da Yarima. Bayan an gama komai suka fito za su koma ɓangaren su. Mulaifa ta sha gaban Hibba ta ce, "Ke ƙaramar matsafiya, ina mai yi miki rantsuwa yadda na hallaka yayarki, ke da ɗanta duk sai na halaka ku. Na ga bayan ku, ba kina taƙama Yarima ɗanki ne ba, to ki jira abin da zai biyo baya. Sai na hallakar da zuri'arku a doron ƙasa, ba zan taɓa bari ya mulki ƙasar Misira ba. Ɗana Arjun shi ne zai mulki ƙasar Misira." Tana gama faɗar haka ta juya za ta tafi. Hibba ta ce, "Ke shaiɗaniya, ina mai tabbatar miki sai Azad ya mulki ƙasar Misira, kuma tare da mahaifiyarsa da kike iƙirarin ke halaka. Arjun kuma har abada ba zai taɓa mulkar ƙasar Misira ba, sai dai ya zama shaiɗani kamar ke." Dakata. Mulaifa ta katse wa Hibba zance tana cewa, "Ke har ke isa, to a gaban idonki Arjun zai yi mulkin Misira, ke da jakin ɗan ‘'yar uwar taki. Kana in sa a yanka min kanku ɗaya bayan ɗaya, da ke da daga ke har wannan mai fuska biyu." Ta nuna Azara da ke tsaye riƙe da hannun Azad da kamanninsa sun fara sauyawa. Hibba ta ce, "Mu zuba mu gani ni da ke wa zai yi nasara." Suka yi tafiyarsu ba tare da sun jira abin da za ta ce ba, saboda Azad halittarsa na gadda komawa irin ta aljanu. Sosai maganar Mulaifa ta daki Hibba da take cewa Azara mai fuska biyu, to me hakan ke nufi?